Bayan dogon lokaci da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauka tare da matarsa Sara, amma tsawon waɗannan shekarun bai samu ɗa ba, duk da haka bai yi kuka ba ko ƙorafi, sai dai yana yin addu'o'i tare da tawakkali zuwa ga Ubangijinsa. Sara kuma mace ce mai imani, sannan zuciyarta tana ƙunshe da fatan samun ɗa a kowane lokaci, wanda zai gaji mijinta Annabi Ibrahim domin ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. Bayan wani lokaci ya shuɗe sosai, Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsufa, haka ita ma Sara. Kwatsam sai wata rana mala'iku suka zo gare shi a matsayin baƙi cikin siffar mutane, suka sauka a gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da farko bai san su mala'iku ba ne, sai ya sa aka kawo musu abinci kamar yadda yake yi wa baƙi domin karramawa. Amma sai ya lura ba su ci wannan abincin ba. Nan take hankalinsa ya ɗan tashi, amma sai suka ce masa cikin natsuwa, "Ya Ibrahim, kada ka ji tsoro, lallai mu manzanni ne daga Ubangijinka." Sai suka sanar masa da albishir mai girma, suka ce, "Mun zo ne domin mu yi maka albishir da ɗa mai ilimi." A wannan lokacin, Sara matarsa tana tsaye a baya tana sauraron su, da ta ji an ce za ta haifi ɗa, alhali ita tsohuwa ce, sai ta yi murmushi cikin mamaki, ta ce, "Shin ni da nike tsohuwa zan haifi ɗa, bayan shi ma mijina dattijo ne?" Sai mala'ikun suka ce, "Kamar haka ne, Allah zai aikata abin da ya so." A nan ne suka bayyana cewa sun zo da albishir na ɗa mai suna Ishaq, wanda kuma daga baya za a sami jikansa Yaƙub alaihi salam. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Hud aya ta 71, Allah yana cewa, sai matar Ibrahim ta yi dariya, sai muka yi mata bushara, wato haihuwa, da Ishaq, kuma bayan Ishaq sannan Yaƙub. Bayan wasu watanni an haifi Annabi Ishaq alaihi salam a cikin gidan annabta da tsarki. A lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsufa sosai, Allah ya nuna alherinsa ta hanyar bashi zuriya daga Sara. Ya zama alamar alkawarin Allah cewa zuriyar Ibrahim za su fito annabawa masu jagoranci da tauhidi. Bayan haihuwar Annabi Ishaq alaihi salam, gidan Annabi Ibrahim ya cika da farin ciki da nutsuwa, kuma ya tarbiyyantar da shi cikin kyakkyawan hali, yana koya masa ilimin sani da bautar Allah, hikima da darasin tauhidi. Daga ƙuruciyarsa, Annabi Ishaq ya kasance mai natsuwa, mai ƙanƙan da kai da yawan ibada. Ya taso yana cike da hikima da kyawawan hali. Allah ya albarkace shi da natsuwa irin ta iyayensa. Duk wanda ya zauna da shi sai ya ji sanyi da natsuwa a ransa. Baya da hayaniya, baya da taurin kai, kuma yana magana a hankali da tausayi. Kamar yadda a cikin Suratul Saffat aya ta 112 Allah yana cewa, "Mun yi mata bushara da Ishaq, annabi daga cikin salihai." Wannan ayar ta tabbatar da cewa Annabi Ishaq alaihi salam ba kawai ɗa ne mai albarka ba, shi ma ɗin annabi ne daga cikin salihai, kuma ya karɓi annabci daga mahaifinsa Annabi Ibrahim, wato ya gaje shi. Ya ci gaba da kira zuwa ga tauhidi, wato bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da bautar gumaka ba. Lokacin da Annabi Ishaq alaihi salam ya girma, sai mahaifinsa ya tura wani amintaccen bawa daga Sham zuwa ƙasar Haran domin ya samo masa mata daga danginsa shi Annabi Ibrahim alaihi salam, domin baya so ya auri wata mace daga mutanen waɗannan ƙasashen da suke bauta wa gumaka. Bayan tafiyar ɗan aiken zuwa ƙasar Haran, a can ne aka samo masa Ribƙa, mace ce mai kyau, mai imani, mai natsuwa.
Annabi Ishaq alaihi salam ya aure ta, suka zauna cikin albarka da ibada. Suna ci gaba da bin tafarkin tauhidi. Bayan wani lokaci ya shuɗe, Ribka ta samu juna biyu, amma bayan wasu watanni sai cikinta ya yi nauyi da rikitarwa. Sai tana dinga yin addu'a tana tambayar Allah me ke faruwa da ita. Sai Allah ya yi mata wahayi, wato ya sanar da ita cewa a cikin cikinki akwai ‘ya'ya biyu, kuma daga cikinsu za su fito ne masu bambanci, amma ƙaramin zai fi girma cikin alkhairin Allah. Bayan kuma watannin haihuwa sun cika, a nan ne ta haifi ‘ya'ya biyu, wato ‘yan biyu. Na farko shi ne Isau, wanda ya zama mai ƙarfi da jarumta, amma bai yi tsayin tauhidi ba, kuma shi ne babban ɗan. Sai ƙaninsa na biyu wanda suka fito tare, wato Yaƙub, wanda Allah ya zaɓa a matsayin mai gaskiya da natsuwa, kuma daga gare shi ne annabawa da yawa suka fito, kuma shi ne ƙaramin. Wannan ne asalin zuriyar Isra'ila, wato zuriyar Annabi Yaƙub alaihi salam. Annabi Ishaq alaihi salam ya yi kira kamar yadda mahaifinsa ya yi. Ya kira mutanensa yana ce musu, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku guji shirka, ku tsayar da sallah, ku zama masu gaskiya a ma'auni. Kuma ya kasance mai jan hankalin mutane cikin hikima da taushi. Ya zama abin misali ga kowa da ke kusa da shi. Baya da faɗa kuma baya da tsangwama. Wannan ya sa Allah ya ɗaukaka shi yake yabonsa cikin Suratul Saffat aya ta 113. Allah yana cewa, mun albarkace shi da Ishaq, kuma daga zuriyarsu akwai wanda yake mai kyautatawa, akwai kuma wanda yake bayyananne mai zalunci ga kansa. Wato Allah ya tabbatar da cewa zuriyar Annabi Ishaq alaihi salam akwai masu alkhairi, su ne annabawa, da kuma wasu da suka kauce daga hanya. Annabi Ishaq alaihi salam ya rayu shekaru masu tsawo yana yin ibada da natsuwa. A ƙarshe Allah ya karɓi ransa cikin salama da daraja. An ce an binne shi a ƙasar Palestine kusa da mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Hadinatul Anbiya, ko ka ce Hebron. Akwai darussa da za mu ƙaru da su daga rayuwar Annabi Ishaq alaihi salam. Na farko, tarbiyya ta gaskiya tana gina zuriya mai albarka. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya koyar da ɗansa gaskiya da tauhidi, wanda ya zama hanyar ci gaba da annabci. Na biyu, yin addu'a a cikin ƙunci yana kawo mafita, domin Ribka ta yi addu'a lokacin da take jin zafi, kuma Allah ya ba ta bayani mai zurfi. Na uku, hikima da natsuwa su ne mafi dacewa domin isar da saƙo, ba wai jayayya ba. Annabi Ishaq ya kasance mai magana cikin salo da tausayi, ba mai hayaniya ba. Na huɗu, Allah yana fifita wanda yake so cikin zuriyar mutane. Daga cikin ‘ya'yaye biyu, wato tagwaye, Allah ya zaɓi Yaƙub saboda tsarkin zuciyarsa da bin tauhidi. A nan muka kawo ƙarshen tarihin Annabi Ishaq alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin tarihin Annabi Yaƙub alaihi salam. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu ta labaran tarihi, ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, inda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Kuma za ku iya mana liking na wannan bidiyon ko ku yi comment da fatan alkhairi, kuma za ku iya yin sharing ɗinsa zuwa ga abokanku domin su ma su samu wannan bidiyon su ƙaru da wannan tarihi. Mun gode.